Ina kuke 'yan samari, musamman mai nazari akan rayuwa ko mai sharafi, ina ɗan siyasa, masu kuɗi da 'yan kasuwa. Asara, kullewar lamari ko makiya ko sharin 'yan uwa. Wa inna ma'al usri yusra, duk tsanani sauƙi yana zuwa. Zo wannan cibiyar, zaka gane akwai mafita cikin rayuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والأجمي وعلى آله وصحبه ينابيع العلوم والحكم. Wa ba'ad, al'umman duniya mai albarka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta Masana Tauraron Ɗan Adam, wanda mu saba kawo muku bayanai akan burjinku da kuma shawarwari akan matayen da ya kamata ku aura don samun ci gaban rayuwa da kuma ɗaukaka da kuma alkhairai da dama. To insha Allahu rabbi, a wannan rana ta yau, a wannan yini mai albarka, mun tsaya a wannan bigire ne za mu bayani wato ainihin akan auren mai suna Idris, kashi na ɗaya. Mun saba mun kawo sunan Ahmadu, mun kawo sunan Muhammadu da dai sunaye da dama wanda muka yi a baya. Shi ma wannan bidiyo insha Allahu rabbi za mu yi kashi uku, sannan za mu yi kashi na ɗaya wanda shine za mu yi yau, za kuma mu yi kashi na biyu, sai a bi shi a hankali insha Allahu, sannan kuma za mu yi kashi na wato ainihin na uku insha Allah. To idan wannan ne shigonka na farko, ka danna mana liking, sannan ka danna subscribe. To alhamdulillahi, bismillahir rahmanir rahim. Dan uwa, idan ka san sunanka Idris ne, in dai ka san cewa sunanka Idris ne, to Malam Idrisu, ina mai baka shawara, wanda kuma shawara ce a matsayina na masoyinka wanda muke musaba kawo mutane gudunmuwa don Allah ba don wani abu ba. To alhamdulillahi, wannan bayanai Malam Idrisu, idan Allah ya sa ka ji su, ka riƙe su da kyau insha Allah, kuma duk abin da na faɗa, in dai ka aure mai suna Maryam, sai ka ga fiye da haka. Malam Idrisu, idan ka tashi aure, ina mai baka shawara, in ka tashi aure ka samu mai suna Maryam. Yi Maryam, Maryam dai da ka sani. To in dai ka aure mai suna Maryam, Malam Idrisu, insha Allahu rabbi, in Allah ya yarda za a zauna lafiya, za a samu kwanciyar hankali, saboda aure ne sa'idi, kuma awon jalabin ma sa'idi, irin aure ne wanda ake so a yi. To Allah ya ba mu dacewa. Malam Idris, idan ka aure mai suna Maryam, za in dai kana neman shuhura, kana neman ɗaukaka, kana neman buɗi cikin sauƙi da kuma samun alkhairai daban-daban ta yin da kai tsammani da yin da baka yi tsammani ba, to ka aure mai suna wato ainihin Maryam. Za ka samu shuhura sosai. Abin da ake cewa shuhura shine ɗaukaka da sanuwa a cikin sabgan da kake yi. In dai haka aure mai suna Maryam, wannan haka yake insha Allah. Ba mu tara sani da Allah ba, amma in Allah ya da in dai ka aure mai suna Maryam, duk da Allah ne mai yin komai, to insha Allah rabbi ko za ka ga ikon Allah a ciki. Za ka ga ɗaukaka, za ka ga buɗi, za ka ga sai dai an yi an gani. Sannan Alhaji, idan ka aure mai suna Maryam, mai suna Idris kenan, ke ma mai suna Maryam kin ji, in ki sami mai suna Idris, to ki riƙe ki da kyau, ki wasa da shi. Kina da saurayi sunansa Idris, ke kuma sunanki Maryam ko Muhammadu. In dai ɗaya daga cikin waɗannan ne, ke kuma kin san sunanki Maryam, to fa wannan wato ainihin wannan naki ne, ba ƙaramin alkhairi zaki samu ba, kuma za a zauna lafiya. Kun san shi aure ba iya samu ake dubawa ba, ana duba zaman lafiya. Ba amfanin ajiya a aure kuma daga baya a ce an zo an rabu. To ina amfanin baɗi bare an haifi 'ya'ya kuma a ce rashin zaman lafiya, kuna faɗa a gaban 'ya'yanku da sauransu. To duk na hisin aure ba abin da baya jawowa. Ko kuma a ce an yi aure ana ƙaƙanika yi, da ƙyar ake samun na abinci. Kun ga ai duk wannan abin sai a hankali. To idan ka auri mai suna Maryam, to insha Allahu rabbi za a samu ɗaukaka, kuma ko da baka fita ba, insha Allahu rabbi har gida sai Allah ya kawo maka harka wanda za ka samu kuɗi. Sannan kuma in ka aure ta, ita Maryam ɗin za ta kasance wato ainihin mai tsananin kishin mijinta. Za ka ga tana matuƙar kishin ka, ba ta son wani abu ya same ka.
Allahu akbar. Wannan sa'idan aure kenan. Sannan kuma ana samun dukiya da ɗaukaka, musamman musamman idan an dage da addu'a. Za ka samu dukiyar da baka tunani, Malam Idris, in dai ka auri mai suna wato ainihin Maryam. Sannan kuma ana samun yara masu albarka. Ana samun yara masu albarka. Allah yakan hore wa yaran lafiya da wadata da buɗi insha Allah. Kai shi fa wannan aure dai sa'idi ne. Kuma Malam Idris, in dai ka aure mai suna Maryam, to insha Allah rabbi za ka tabbatar da duk abin da nake gaya maka. In dai sunan ka Idris, to daga yau na huta shi ka. Ka je ka samu Maryam ka aura. Eh, wannan na baka kyauta saboda manzon Allah. Insha Allah. Sannan kuma wato ainihin kamar yadda na faɗa dai, ana samun yara masu albarka musamman in an dage da addu'a. Saboda in kai auren biyar, gaskiya sai ka dage da addu'a. Kar ka ji an ce ka yi auren bakwai ko biyar ko wannan. In baka addu'a akwai matsala. Saboda me? Ana samun masu jifa da yawa da bakin mutane kan yi tasiri akai, yana ɓata sa'idancin auren naku. To don haka sai ka dage, saboda musharakan biyar ne. Ka dage da addu'a da gaske, kuma ka dage da neman dafa'i, kar kai wasa in dai kana son ɗaukaka da buɗi. In fa ka dage da dafa'i da addu'a, buɗi ba Allah ya ce ba na ce sai ka ture ba, amma fa za ka ga buɗi sosai ba kaɗan ba a rayuwa da yardan Allah. Sannan Malam Idris, ina baka shawara, ina baka shawara, ba ma kai ba har da sauran jama'a. Kowa yana iya yin irin wannan auren, irin wannan auren naku mai musharakan biyar, kowa yana iya yi. Saboda ana ce maka kai biyar ɗin nan kuma sa'idi ne. A biyar ɗin irin wanda ake so ne. Saboda kuma akwai biyar wanda za ga mutum ya yi kuma sai a hankali. To ba irin wannan ba ne, naku mai kyan ne. Kowa zai iya yin wannan aure, musamman kuma wanda yake da abin yi. In dai mutum yana da sana'a, to zai iya yin wannan aure. To in Allah ya so ya yarda zai ga buɗi na ban mamaki, kuma zai ga ɗaukaka na ban mamaki. To Allah ya bar mu da annabi, kuma Allah ya ƙara wa annabi daraja. Ko ɗan in ma ɗan kasuwa ne, in ma ma'aikacin gwamnati, in ma aikin ɗamara, to insha Allahu rabbi cikin lokaci Allah zai ɗaukaka mutum. Wannan yin Allah ne, amma cikin lokaci insha Allahu rabbi, saboda shi aure yana da matuƙar tasiri ga rayuwar ɗan adam. Daga lokacin da kai aure, kai kanka za ka san cewa eh lallai rayuwarka ta canza, ba irin rayuwar da kake yi da kake yi ba. Waɗanda suka yi auren su za su tabbatar muku da wannan abin da nake faɗa. Saboda rayuwar aure kuma wata rayuwa ce daban. To insha Allahu rabbi. Sannan kuma gaskiya ana samun zaman lafiya. Malam Idrisu, ana samun zaman lafiya sosai in ka aure mai suna Maryam. Kuma gashi uwa uba akwai samun yardan Allah. Za ka sami yardan Allah, duk abin da za ka yi za ga Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara a kai. Duk abin da ka sa za ga Allah ya hore maka yardansa. To wannan kenan auren mai suna Idris da wato ainihin Maryam kenan. Sannan Malam Idris, in dai Allah ya sa ka auri Maryam, in Allah ya so yadda duk wani abin nema za ka samu. Amma kuma ana so ya kasance an samu maɗalubanci. Eh, in so samu ne a samu maɗalubanci, ma'ana a samu burjin ku ya haɗu. Kamar mu ɗauka misali a ce idan kai ka kasance mizani ne, to ya kasance ita wato ainihin Hemlu ce. In ka kasance wato ainihin kai Hutu ne, to yana da kyau ita kuma ta kasance ita Sumbula ce, Azara'u kenan. To insha Allahu rabbi da irin waɗannan za ka ga ana so a samu maɗalubanci. In dai an samu haɗuwan burji, an samu maɗalubanci, kuma aka sami irin wannan musharakan, to gaskiya za ka samu arziki na ban mamaki. Duk irin ɗaukakan ma da a ganka da shi, to ba abin mamaki ba ne. Don haka sai a dage da addu'a. Kuma in kana da suna Idris, sai ka nemi wato ainihin mai suna Maryam. Insha Allahu rabbi za a ji daɗin zama, za a sami 'ya'ya masu albarka, za a samu buɗi, kuma za a samu zaman lafiya, sannan kuma za a samu abin da ake so. Kuma na abinci da insha Allahu ba zai gagara ba. Kuɗi wannan Allah ne ke azurta. Akwai wanda Allah ya kaddara ba za su yi arziki ba, ma'ana ba za su yi kuɗi ba. Kowa mai arziki ne. Astaghfirullah, mun afuwa, yanayin magana ce ta zo a haka. Duk wanda Allah ya kaddara ba zai yi kuɗi ba, to amma insha Allahu rabbi rufin asiri yayi, ba za ga ana kakanika yi an rasa ya za a yi da abinci ba. Kuma Allah zai baka rufin asiri ne ban mamaki da kuma ɗaukaka na ban mamaki insha Allah. To alhamdulillahi, nan muka kawo wannan bayani. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da ni almajirinku, wato ainihin ƙaramin ɗalibinku Usama na Annabi, a wannan tasha tamu mai albarka ta wato ainihin masana tauraron ɗan adam. Insha Allahu rabbi, kamar yadda muka saba bayani, akwai wannan zobe da muke tallansa, zobe ɗan baiwa, zobe mai tarin albarka. Wannan zobe akwai mai aiki ɗaya, Akwai mai aiki biyu. Mai aiki ɗaya shine dafa'i, jalabi da kuma kwarjini. Din da ka shiga Allah zai hore ma kwarjini. Sannan akwai mai aiki biyu, shi kuma ya shafi taurarin ɗan adam ne, zai goge maka taurarin ka su haske, ka samu ɗaukaka, ka ga wato ainihin kana samun promotion akan duk wani sabga da kake ci gaba kenan. Da abin da kake zaka kana samun ƙarin matsayi iri-iri daban-daban a rayuwa. Ko makaranta ne zaka ga wato ainihin kana samun wani fikira na musamman wanda wannan Allah ne yake baka musamman. Sannan wannan zobe kuma yana ba wa mutum ƙarin matsayi daban-daban, musamman basarake ko mai aikin ɗamara ko ɗan kasuwa ko mai aikin wannan, to zai ga buɗi na ban mamaki da yardan Allah. Sannan akwai mai aiki uku na Ismullahi Al'azam, shi kuma wannan aiki 100 ba ɗaya yake yi. Shi wannan ba za mu tsaya muku bayani a nan ba, to amma idan dai aka ce kai ɗan kasuwa ne ka samu wannan, za ka dinga samun manyan kuɗaɗen da baka yi tsammani ba, kuma in Allah ya yarda za ka dinga samun ribobi iri-iri. Kuma gashi duka biyu, gashi dafa'i ne kuma jalabi ne. Za kuma ka dinga samun manya-manyan kwangiloli, kuma za ka dinga samun alkhairai ta inda baka yi tsammani ba, wanda baka yi tsammani ba ma sai ya kira ka yi ma kyauta. Abubuwa ya daban-daban gani za ka yi abin wani sirri ne a dunkule. Wannan zobe a mai tarin albarka, ga mai neman sa za a iya tuntuɓar mu ta wannan lambobin da kuke gani akan akwatin wayoyin kamar haka. Wato ainihin sannan wannan zobe manzon Allah ya sa zoben azurfa. Na yi bayani a hadisi a bidiyon mu na baya, hadisin manzon Allah, har ma mun kasa na ɗaya da na biyu, shi ma karatun hadisin. To wannan zobe yana da tarin albarka, yana da tarin baiwa daban-daban, ga wanda yake da buƙata zai iya mana magana. Sannan masu bukatan bincike akan rayuwansu ko sanin burjinsu ko bincike akan sana'o'i ko kuma wani abu da ya shafi rayuwansu, suna son ƙarin bayani ko suna bukatan bincike akai, za su iya kiran mu wato ainihin ta wannan lamba kamar haka: 09021869310, ko lamban WhatsApp 08060593486, ko kuma wannan lamba kamar haka: 08146534533. Insha Allahu rabbi in an kira mu ko aka bibiye mu ta WhatsApp ga wayanda suke kasan waje, to insha Allahu rabbi za a samu. Sannan masu fama da rashin lafiya idan sauran irin waɗannan matsalolin da dama, sannan ma'aurata ma wanda ba su sa zaman lafiya, shi ma insha Allahu rabbi muna ba da taimako a kansa, kuma insha Allahu rabbi za a zo a zauna lafiya. To alhamdulillahi, wannan shine bayanin da muka kawo a wannan tasha ta mu ta Masana Tauraron Dan Adam. Kan dai a manta a mana like, sannan a mana subscribe, saboda ka zamo kai ne farko wanda zaka fara samun bidiyoyin mu da zarar mun daura insha Allahu rabbi. A ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha ta mu mai albarka ta Masana Tauraron Dan Adam. Masu bukatan kawo mana ziyara kuma, muna ƙasar mu Najeriya, cikin birnin Kano insha Allah. In ka zo ka tambaya ina ne karamar hukumar Dala, Dan Dishi, in ka kawo ka Dan Dishi gidan Malam Sani mai ishiriniya, to daga nan kuma sai ka tambaya insha Allah, ko ka kira a waya, insha Allah rabbi za ka same mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.